والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 6 ga watan Safar, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 31 ga watan 7, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 40 a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, da muke gabatarwa wannan masallaci mai albarka na Juma'a na sabuwar Jami'ar Bayero, Kano, Najeriya. Yau da ikon Allah Ta'ala za mu tashi a sabon babi, shine babu sidq, babu as-sidq. Abinda ake nufi da as-sidq wato shine gaskiya. Musulmi ya zama mai gaskiya a cikin mu'amalarsa, kuma ya yi ƙoƙari a yi masa gaskiya a cikin mu'amalantarsa da za a yi, da umarci kuma duk wanda yake tare da shi da gaskiya. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya yi bayanin gaskiya a cikin littafinsa Madarijus Salikin. Ya sifanta gaskiya a cikin Madarijus Salikin, ya ce: wahiya manzilatul qawmil a'zam alladhi minhu tansha'u jami'u manazil salikin والطريق الأقوم الذي من لم يسر عليه فهو من المنقطعين الهالكين، وبه تميز أهل النفاق من أهل الإيمان، وسكان الجنان من أهل النيران. يشي وهو سيف الله في أرضه الذي ما وضع على شيء إلا قطعه، ولا واجهه باطلا إلا أرداه وسرعه. من سال به لم ترد سولته، ومن نطق به علت على الخصوم كلمته، وهو روح الأعمال ومحل الأحوال والحامل على اقتحام الأهوال، والباب الذي دخل منه الواصلون إلى حضرة ذي الجلال، وهو أساس بناء الدين وعمود فسطاط اليقين، ودرجته تالية لدرجة النبوة التي هي أرفع درجات العالمين. ومن مساكنهم في الجنات تجري العيون والأنهار إلى مساكن الصادقين، كما كان من قلوبهم إلى قلوبهم في هذه الدار مدد متصل ومعين. Har zuwa ƙarshen abinda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin Madarijus Salikin. Abinda ya faɗa a dunkule a gurguje shine, ita gaskiya ita ce wato matsayi na mutane manya. Duk babban mutum to ya kamata a gan shi da gaskiya, ya kamata ya sifantu da gaskiya. Manzilatul qaumil a'zam. Duk wanda yake so ya zama mai girma a cikin al'umma to ya sifantu da gaskiya. Yace da wannan gaskiya duk mutanen kirki masu tsoron Allah, masu ibada, as-salikina, ta nan suke shiga wajen Allah su samu matsayi. Ita ce hanyar da duk wanda bai yi tafiya a kanta ba zai zama minal munqati'in al-haliki, wanda suka yanke kuma cikin halakakku. Ibn al-Qayyim ya ce da gaskiya ake bambance tsakanin munafiki da kuma mai imani. Da gaskiya ne ake bambance 'yan wuta da kuma 'yan aljanna. Gaskiya Takwabin Allah ne zararre a bayan ƙasa. Ya ce ma wudi'a ala shay'in illa qata'a. Duk abin da aka shimfiɗa takwabin nan aka dake shi da shi, aka sare shi da shi, takwabin gaskiya wallahi sai ya karya shi, sai ya tsinka shi. Kuma duk lokacin da gaskiya ta ci karo da barna, to sai ta ɗaga barnar da ƙaryar, ta yi sama da ita kuma ta buga ta ƙasa. Duk wanda Allah ya sa ya samu matsayi da ɗaukaka da gaskiya, to fa har ya mutu da wannan ɗaukakar zai mutu kuma ba za ta shuɗe ba. Duk wanda yake furci da gaskiya, inda yana magana yana faɗar gaskiya, to lalle kalmarsa ita ce maɗaukakiya a wajen abokin gaba. Gaskiya ita ce ruhul amal, rai na ayyuka gaba ɗaya. Kuma duk wani hali da mutum zai iya faɗawa, ƙarshensa dai in ya riƙe gaskiya shine zai samu nasara. Duk wata damuwa, idan ka riƙe gaskiya shine za ka yi nasara akan wannan damuwa. Ita gaskiya ita ce ƙofar da masu haɗuwa da Ubangiji ila hadarati dhil jalali suke bi. Duk wanda yake so ya gamu da Allah, to yana bin hanya ce ta gaskiya. Gaskiya ita ce asasu bina'uddin, tushen ginin addini. Ita gaskiya kuma ita ce asalin yaƙini. Duk mai yaƙini to yana da gaskiya. Gaskiya fa a matsayi annabta ne kawai ya fita. Ita ce daraja ta biyu bayan annabta, daraja ta biyu bayan annabta. Shi yasa aka ce minan nabiyina was-siddiqina. Me fa gaskiya, siddiqi ya fi shahidi a daraja, a matsayi. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su mafi ɗaukakan wurin zama a gidan aljanna, su siddiƙai, wanda ya ba su gidaje a gidan aljanna tajril uyun wal anharu, wanda idanuwar ruwa da koguna suna gudana a cikinsu. Sannan kuma Allah ya rinka ba su taimako da agaji tun a duniya har zuwa lahira, bai ƙyale su ba. To menene gaskiyar nan? Shine muwafaqatu az-zahir lil batin. Zahirinka ya dace da ɓoyanka, abu na filinka yayi daidai da na cikin zuciyarka. Abu na biyu, wal qawlu lil amal, maganarka ta yi daidai da aikinka, shine za a ce wane mai gaskiya ne. Wal khabaru lil waqi', kuma labarin da ka bayar ya dace da waƙi'i, ya dace da abin da ke faruwa. Shine as-siddiq ko shine as-sidq. Muwafaqatu zahir lil batin wal qawlu lil amal wal khabaru lil waqi'. Imam an-Nawawi ya buɗe wannan babi na gaskiya da ayoyin Alqur'ani kamar haka. Yace qala Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, cikin suratul Tauba aya ta 119. Ya ku wanda kuka imani, ku ji tsoron Allah kuma ku zamanto tare da masu gaskiya. Kaji malam, in zama za ka yi, ka rinka zama da masu gaskiya. Idan tarayya za ka yi, ka rinka tarayya da masu gaskiya. Kakka zauna cikin maƙaryata. Idan an zo sifanta su, za a haɗa hadda kai. Idan mu'amala za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi mu'amala da masu gaskiya. In rayuwa za ka yi, ka yi ƙoƙari ka rayu a inda ake gaskiya. Shi ne fa fassarar wa kunu ma'as sadiqin.
Kar mu rinka karanta ayat tana wucewa ba musamman ma'anarta ba. Ya kun da kai imani, ku yi ƙoƙari ku zama tare da masu gaskiya. Malaman tafsiri suka ce, ashe haka kurin mutum ma ya zama yana tare da masu gaskiya ma wata ganima ce. A ce, ai wani yana tare da su wani. Wa kunu ma'as sadiqin. Allah yana buƙata daga gare ku ku yi gaskiya kuma ku lazumci masu gaskiya, ku zamanto cikin ahalin masu gaskiya, ahlul yaqini, waɗanda suke rayuwa ala minhajil haqq, akan tsari na gaskiya. A wata ayar cikin suratul Ahzab, aya ta 33 ta 35, Allah ce was-sadiqina was-sadiqat. Cikin sifan 'yan aljanna akwai masu gaskiya cikin maza, akwai masu gaskiya cikin mata. Kenan as-sidqu khaslatun mahmudatun maqbubatun min al-mu'minina rijalan wa nisa'an la farq. Ita gaskiya wata ɗabi'a ce a ba su da ake so duk masu imani cikin maza ko mata su sifantu da ita. Imam Nawawi ya daɗa cewa Allah ya ce falau sadaqullah lakana khairan lahum. Allah ya ce da sun gaskata Ubangiji da shi fi alheri gare su, cikin suratu Muhammad aya ta 21. Na'am, Allah ya cancanta mu gaskata shi. Na'am, Allah shi ne ya fi dacewa mu gaskata shi. Menene gaskata Allah? Yadda da mau'udi da wa'idin Allah. Duk abin da Allah ya alƙawari zai yi, ka yadda zai yi. Menene gaskata Allah? Aiki da abin da Allah ya ce. Allah ya ba da labari a nan hanyar da za mu samu tsira, walau sadaqullah, da mun gaskata Ubangiji. Shi Allah ai shi ne yake ba wa aiki ƙimar aiki. Duk wanda ya aiki, waye zai biya shi? Ba Allah ba ne? In ka gaskata shi, in ya zo biyan ka sai ya biya ka da yawa. Tabaraka wa ta'ala. Da mutane sun yi ikhlasi a cikin imaninsu, duk ana iya fassara shi da walau sadaqullah, falau sadaqullah, law akhlasu lillahi al-ibadata, da sun yi ikhlasin bauta, wa saddaquhu fi ta'ati, suka gaskata Allah a cikin masa da'a, lakana sidqu khairan lahum, da gaskiyar ittifa alheri gare su. Waɗannan su ne ayoyi guda uku da Imam Nawawi ya buɗe mana, ɗaya cikin suratul Tauba, ɗaya cikin suratu Al-Ahzab, ta ƙarshen cikin suratu Muhammad. Ba wai dan sun ƙare ba, amma akwai ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani da suke magana akan muhimmancin riko da gaskiya da rayuwa akan gaskiya. Na'am, bayani akan gaskiya yana da daɗi, amma aikata gaskiya yana da wahala. Tana da wahala, ba ƙaramar wahala ba ga masu faɗanta ma. Allah ka sanya mu cikin masu gaskiya, ka raya mu cikin masu gaskiya. Wa amma al-ahadithu fal awwalu an ibn Mas'ud radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud ne, ya ce Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita gaskiya tana shiryarwa ne zuwa ga albir. Menene albir? Menene albir? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ismun jami'un li kulli alkhairat. Albirru ismun jami'un li kulli alkhairat. Shi bir, nagarta, shine gamamman suna da yake ɗaukan ma'anar duk wani alheri, duk abin alheri, to shine albirru, shine ake cewa nagarta. To ita gaskiya, duk wanda iriki gaskiya, ya hadi ilal bir, to za ta shiryar da shi zuwa ga nagarta. Ce ka Wane nagartaccen mutum, ka wane amintaccen mutum. Amma duk wanda ya canza, ya kama ƙarya, ya ajiye gaskiya, to shi kuma zai juya hanya ne zuwa hanyar fajirci. Shine malam yake cewa, ai Imam Nawawi ce annabi rahama yana cewa wa innal birra yahdi ila aljanna. Duk wanda ya riƙe nagarta kuma, to nagartar za ta shirye da shi har zuwa gidan aljanna, ya samu ciki. Wa innar rajula la yasduqu, mutum zai rinka yin gaskiya, ya ta gaskiya, ya ta mu'amala da gaskiya a rayuwarsa, har za a kai lokacin da Allah zai ce wa mala'iku, ku rubuta wane yana cin siddiƙai, hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Ka san waye siddiqi? Shine wanda yake tare a gidan aljanna ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alim. Daka in ka samu wannan matsayi, Allah ya taimake ka, ka riƙe gaskiya a mu'amalarka, gaskiya a kasuwancinka, gaskiya a aikinka, gaskiya a zamantakewarka, gaskiya a faɗinka, gaskiya, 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 gaskiya. Allah zai ce wa mala'iku, uktubuhu min as-siddiqin, ku rubuta shi cikin siddiqai. To kishiyar gaskiya ita ce ƙarya. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, ita kuma ƙarya tana shiryarwa zuwa al-fujur. To me al-fujur? Menene al-fujur? Shine suka ce al-amalu sayyi'a, munanan ayyuka shine fajirci. Duk wani aikin da Allah baya so mummuna sunansa ne fajirci. Yahdi ila al-fujur. Duk wanda ya riƙe ƙarya ya kama hanyar fajirci, ya kama hanyar tsiya. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, fajirci kuma yana shiryarwa zuwa ga wuta. Wa innar rajula la yakzibu, mutum bai zai gushe ba yana yin ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kadhaba, har sai an rubuta shi a wajen Allah, a wajen Allah a cewa ne maƙaryaci ne. Ai ka shiga uku. Kaga duk wanda ya kai wannan matsayi, ya je peak, har Allah ya sa mala'iku suka rubuta shi maƙaryaci ne, to a haka zai mutu, kuma ɗan wuta ne. Ƙarshen ƙarya wutar jahannama. Hadisin yana nuna mana kwaɗayi akan aikata gaskiya, don ku shine sababin dukkan alkhairi. Hadisin ya tsoratar da mu yin ƙarya da sakaci akan yin ƙarya, saboda shi ita ƙarya sababun ne li kulli sharrin, sababin duk wani sharri ne. Duk wanda ya ƙoƙarin yin gaskiya, Allah Tabaraka wa ta'ala zai mai da wannan gaskiyar ta zamanto sajiya a gare shi, ɗabi'a a gare shi, hali a gare shi. Allah ya rubuta shi kuma cikin masu gaskiya. Wanda duk yayi nufin ƙarya kuma zai mai da wannan ƙarya ta zamanto ita ce ɗabi'arsa, Allah ya rubuta cikin maƙaryata. Malamai suka ce wa man ishtahara bi shay'in yasihu an yusafa bihi, wa man ishtahara bi shay'in yasihu an yusafa bihi, duk wanda ya shahara da wani abu, duk wanda ya zama popular akan wani abu, to ya inganta a sifanta shi da wannan abu. Abokinka ne kawai ka san yana da ƙarya, sai ka ce wani maƙaryaci, Julde maƙaryaci, Musa nan maƙaryaci, li'annahu ishtahara bihi. Musa mai gaskiya, Garba mai gaskiya, Ibrahimu mai gaskiya. Yasihu an yusafa bihi li'annahu ishtahara bihi, ya shahara shi gaskiya yake faɗa. Usman bin Affan an san shi ko? Khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala da ya zo yana bayani akan waye Usman bin Affan, ya ce shine Usman bin Affan da wata rana ya ce wallahi wallahi tallahi na rantse muku da Allah ban taɓa yin ƙarya ba a rayuwata, ko a lokacin jahiliya, ballantana lokacin da na shigo cikin musulunci. Allahu akbar. Allah ƙara musu daraja, Allah girma sabon annabi, Allah ka tare musu kimarsu. Ka ji wannan magana ma?
Wallahi, in ji Usman bin Affan, wallahi ban taɓa ƙarya ba a rayuwata, ko a lokacin jahiliya da ban musulunta ba, ballantana kuma yanzu na shigo cikin musulunci. Ka je ka karanta ka ji. Malam, waɗannan mutanen manya ne. Yanzu akwai wanda zai iya buɗe baki ya faɗi wannan kalmar a yau? Akwai shi? Kai, da wahala. Duk da ba mu san gaibu ba, amma da wahala. Ai ko yaya ne a ɗan taɓa ta. To mu yanzu ƙarya, Allah na tuba, astaghfirullah, a nan fa titi daga nan zuwa gida ba ɗan sanda zai tsaye da kai ka tafka mai ƙarya. Ɗan sanda. Ƙarya? La ilaha illallah. Wannan shine sirar salaf, tarihin magabata na ƙwarai wanda aka ce ai koyi da su. Amma yau wani zai iya buɗe baki ya ce Usman bin Affan bai iya ba. Mutumin da ya kai wannan matsayin. Yau wani zai iya buɗe baki ya ce Usman bin Affan ba shi ba ne, bai kai ba. Ya aibanta shi, ya tozarta shi, wataƙila ma ya ci mutuncinsa kuma a masa kabbara. Lalle al'umma ta halaka. Lalle mai wannan ɗabi'a ya zama ɓatacce. Na'am malam. Abubakar, ka san me yasa Annabi ya sa mai Siddiqi? Saboda tsabar gaskiyarsa. Abubakar. Ai sunansa Abdullahi bin Usman ne. Abubakar bin Siddiq. Abubakar ɗin alkunyarsa ne. Kalmar as-Siddiq ɗin Annabi ya ƙara masa ita. Kaji an ce man shahara bi shay'in yasihhu an yusafa bihi. Duk wanda ya shahara da wani abu ya inganta a sifanta shi da shi. Yana gidansa a wata unguwa, aka zo aka ce kaji mutumin naka, wai ana nufin manzon Allah. Kaji wai cewa yake wai jiya da daddare fa daga gidan Ummu Hani, wai mala'ika wai ya zo da wata dabba, wai buraka, wai ya ɗora shi, wai sai da ya je wai har Baitul Maqdisi, wai ya haɗu da annabawa na duk duniya gaba ɗaya, wai ya gansu, wai ya musu limanci, wai daga nan wai ya hau sama ta ɗaya aka buɗe masa, ya hau sama ta biyu aka daɗa buɗe masa, ya hau ta uku, ya hau ta huɗu, ya hau ta biyar, ya hau ta shida, ya hau ta bakwai, ya tsallaka da Jibrilun ma sai da ya jefar da Jibrilun. Jibrilun ya ce a nan zan tsaya, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowane ɗaya a cikin mala'iku akwai inda Allah ya ce tsaya, ni na zo ƙarshen gurin da zan tsaya. Wai ya ƙarisa, wai sai da ya je gurin Allah, wai ya yi magana da Allah, wai Allah ya bashi wai salloli biyar. Wai ka ji abin da Muhammad ya zo gaya mana, kuma yanzu da shi muka yi muka wayi gari. Abubakar ya ce in har Muhammad ya faɗa haka, ya ce wallahi na yadda. Gaskiya ya ƙare. Ya ce mutumin da yake kawo mana labari daga sama, kabarin sama, ba mu ga Allah ba, ba mu ga mala'iku ba, ya zo ya ce mana Allah ya ce, annabi ya ce, kuma mun yadda. To dai ya ce mana a yanzu bayan isha'i a cikin dare ɗaya, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Yanzu an gari ya tashi, wallahi na yadda. Siddiqi kenan Abubakar ibn Abi Quhafa. Yasa lokacin da aka zo tafiya hijirar, shi kadai ya samu wannan matsayin, shi aka ɗauka shine abokin tafiyar. Wallahi malam, yana son annabi ƙofa. Yace muna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. In na sa shi a gaba sai na tuna zuciyata take gaya min cewa to in aka yi harbi, aka harbi ƙirjin annabi ba. Yace a tazakkaru talab, sai in koma gabansa ina tafiya ina tafiya saboda duk bala'in da za a jeho ya zo in tare shi kafin a samu annabi. Yace sai wata zuciya ta ce min to in an kawo mai farmaki ta ɓangaren hagun fa. Yace sai in sake dawowa ɓangaren hagun din annabi, ina kulawa ina ta dubawa.
Yace sai a dada ce mun, to damansa ba kana da garantin ba za a harbo shi ta dama ba, har a sake mai kibiya ta dama? Yace sai in sake dawowa. Yace can wata zuciya ta ce, to ai kai ka bar komai tunda bayansa baka ganin baya. Yace sai in koma baya ina mai bodyguard. Wallahi har suka iso Madina haka yi ta katantanwa, yana ta zuwa ya je da yana rotating, ya je tsaya nan ya dawo nan, ya tsaya nan ya dawo nan, ya tsaya nan ya dawo nan. Suka iso Madina da zafin rana, da Yahudu da Musulmi da kowa da kowa aka fito ana ta taryan ina annabi yake, ina annabi yake, ina manzon Allah yake. Suka hango su su biyu, aka kasa gane a cikin su su biyun nan waye ne annabin, tunda ba a taɓa ganin shi ba, ba hoto ba kyamara. A nan Abubakar ya gane cewa a mutanen nan fa ba su gane waye annabin ba, waye Abubakar. Sai dabara, sai ya ɗaga mayafinsa, sai ya wa annabi inuwa, ɗaya ɓangaren hannun na sai yake mai fifita. Allahu Akbar! Abubakar Siddiq, masoyin annabi. Ka ji wani karatu, practical aspect, practically, a aikace kawai sai kowa ya gane waye. Yanzu sai an gaya maka waye annabi. Allahu Akbar! Hada huwa Siddiq. Wato akwai mawaqif, abubuwa da yawa da annabi ya ta ba su labarin gaibu, ya gaya musu aljanna kaza ne, ya gaya musu wuta ne kaza ne, yana gaya musu sun yadda. Falau sadaqullah lakana khairan lahum. Ana son musulmi ya zama mai yaƙini, mai tabbaci, hakikatan kawai ka yadda da Allah. Wallahi Allah gaskiya ne, wallahi manzon Allah gaskiya ne, wallahi addinin musulunci gaskiya ne, wallahi ba na shakka. Addinin musulunci ba wai ana yin sa ne a gwada a gani ko za a dace ba, a garanti ne wallahi. Ko baka ji ba? Garanti ne. Ba addini ne na wai mu gwada ko mun ci sa'a abin, a garanti ne kawai. Wallahi duk wanda ya sallah, ya azumi, ya zakka, ya riƙe gaskiya, wallahi zai shiga aljanna. Ba lallabawa muke wai muna gwadawa ko mu dace ko ba mu abin, a tabbas in kayi ne Allah zai baka. Ma'ana ba addini ne na shakka ba. To wannan fa shi ake so ka sa a cikin zuciyarka. Amma mala, abin da yake damu na yau, ku ɗaliban jami'a, wata masifa yau da ta faɗo wasu daga cikin 'yan bokonmu shine in atheist, in atheism, alladhina yunkiruna wujud Allah, suna inkari, they are arguing on the existence of Almighty Allah. Suna musun cewa wai Allah akwai shi, ba su yadda ba. Wani ya taɓa gaya min keke da keke, ya ce shi fa wallahi bai gamsu akwai Allah. Ya ce duk abubuwan da suke nuna abun akwai Allah, akwai Allah, ya ce science sun yi proving wrong. In ka ce ruwan sama, ya ce mun karanta a science, in abu kaza ya haɗu da kaza ya haɗu da kaza sai ba da ruwa. In ka ce iska mai sanyi, mun karanta a science, in yi kaza yi kaza sai ba da iska mai sanyi. In ka ce soil, mun karanta the soil are in different types. In ka ce rock, mun karanta yaya ƙasar rock yake, yaya saman sai yake, ya kaza. Yace gashi ana ta ƙere-ƙere a duniya. Yace bai yadda akwai Allah. Wato ilhad ake ce wannan abun, barna, ta'adi. Duk wanda yake shiga bokon sa yayi zurfi, yake karanto irin wannan theories din na Turawa marasa addini, to wallahi zaka wayi gari Allah ma kana shakkan samu su. Some of the philosophers suna kan wani view na cewa duk wani abun da yake is not falling under the five sense organs, so it's totally not in existence, babu shi kawai. What are the five sense organs? Duk abin da wai in dai yana nan samamme ne, some of them mahaukatan cikinsu dabbobi, wai wannan abun in dai yana nan theory ne, Cewa dole ne a iya detecting ɗinsa, a gano shi under the five sense organs, shine kallo da ido, ko ɗanɗanawa, ko saurara, uku kenan, ko taɓawa, ko me sansana. Tasting da harshe, smelling da hanci, seeing da ido, hearing da kunne, touching da hannu. So anything that is in existence in the world, to ya kamata a same shi ƙarƙashin ɗaya daga cikin, ko dai an taɓa ganinsa ko ana ganinsa, kuma lalle halitta ta gan shi zahiri gashi, ko dai an taɓa shi a touching ɗinsa, ko za a jiyo ƙanshinsa. Yanzu misalin turare, za ka iya cewa babu kwalbar turare a nan kamar yadda suke faɗa, amma mutum ya fesa turare, za ka me? Za ka yi smelling ɗin shi. Kenan kaga wannan ya nuna me? Ko da babu kwalbar turaren, amma dai akwai me? Akwai turare, kuma haka ba? Ko wanda za ka ji da kunnen ka ji motsinsa, ko wanda za ka ɗanɗana kai testing. Yanzu nan gurin babu gishiri, an zuba gishiri an ɗebe shi. Wani zai ce wallahi da gishiri akan teburin nan. How can I prove cewa the salt is in existence on this table? Shine to taste, na using tongue ɗina na testing, sai na sa harshe na sai na yi testing. Ba zan ji salty ba, zan ji teburin is salty, yana da gishiri. Kenan ya nuna akwai me? Akwai gishiri. To sai suka ce Allah yana ina? Ka ce yana sama. Sai su ce to ina yake, za a iya ganin sa? Mu kuma aqidan mu, idan mu an Allah ya sa masa hijabi ba zai iya ganin sa ba. Na biyu, to ka faɗi kenan in ji su ba. Can you smell him? Za ka iya smelling ɗin shi? A'a. Yaya ƙanshin Allah yake, yaya kaza ɗinsa yake? Babu wani. Ka ji ɗuriyarsa, motsinsa? Ba motsin halittarsa ba, shi ɗin. Ka ce a'a. To za ka iya sa hannu ka taɓa shi? A'a. To me saura? Suka ce babu. Larabawan sun tsinannu marasa albarka ce innama antum ta'buduna adama, antum ta'buduna shay'an ma'duman, kuna bautawa abinda babu, kuna bautan abinda babu shine kawai. Me yasa babu? Saboda baya cikin waɗannan abubuwa. Amma da yake ba su da hankali, to me yasa suka yarda akwai hankali a jikin ɗan adam? Ina yake? Akwai wani likita da yake iya tiyata ya ciro hankalin mutum? In mutum ya zama mahaukaci, ana zuwa a kwashe hankalinsa, a ɗauko na akuya a sa masa, ko a ɗauko na amma kuma is in existence, ko ba ka bane? Wani zai ce to ai ana ganewa na da hankali ko baya da hankali. A'a, shi din hankalin, shi physically hankali yana ina? A'a, a jikin mutum a ina hankali yake? A yatsa, a hanci, a ƙwaƙwalwa, a zuciya? Yaya rai? Ko bature ya yi da akwai rai ko da ma yana ina? Suka yi ta saɓani. Wani ya ce wai ai a kai yake. Me dalili? Suka ce an yanke kan ai mutuwa ake. Sai wasu kuma suka ce ko an yanke kai wasu mintuna ne in an ɗauka, in dai ba a mai da shi aka jona shi ba, mutum zai mutu. Amma ana iya jona shi in dai bai ɗauki wani lokaci ne. To a ciki yake, a hannu yake, a kafaɗa yake, a ina yake? Ba su sani ba, sai dai takahunat, sai dai kame-kame. Akwai gashi a jikinka ko? Ga gemu na nan. In ka kwashe wannan gemu, ka bashi kwana uku huɗu, wani zai daɗa fitowa.
Amma yanzu za ka sa reza ka yanki wannan fatar, ko ƙwallon gashi ɗaya ba za ka gani ba a cikin fatar, babu. Wallahi ka taɓa ga wanda kansa ya fashe nan, gashin nan ya ɓare, a cikin ƙarƙashin gashin aka ta ganin sauran gashin da yake fitowa? To shi ta ƙasa yake ƙaruwa ne ko ta sama yake ƙaruwa? Amma kuma akwai gashi, farce, dube shi, tun da Allah ya ka ake yanke maka farce, ka yanke ya ƙaru, ka yanke ya ƙaru. Amma da za ka zo ka datse nan gurin, ko ka datse nan gurin, ka sa wani roba ka datse nan gurin, farcen fa zai ci gaba da tsirowa. A'a, to daga ina yake? Daga ina yake? Akwai abubuwa da yawa Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Ba ruwanka da aya, ba ruwanka da hadisi, baka buƙatar aya, baka buƙatar hadisi, wallahi yana nuna akwai Allah. Bishiyar gidanku da ka je ka dasa ta, ko babanka ya dasa ta, akwai wanda ya san lokacin da take girma? Ko a awa kaza, ƙarfe kaza misali, ya ce gashi tana ƙaruwa. Ya aka yi kabari ta girma har tafi ka ƙarfi? Ka shuka bishiya da hannunka, reshen ta ya faɗo ya kashe ka? Akuyar gidanka ya aka yi ta girma baka san ta girma ba? Ka ɗaura mata tef ka gani ya za a yi. Jaririn da mace take shayar da shi, kullum fa da shi take kwana, ta ba shi mama, ta ajiye shi tun yana ɗan jariri, wai har yaron ne ya zo ya girma ta kira shi ta aike shi ce baran je ba. Yaya aka yi haka? Ba wanda ya isa ya gaya maka. Wannan yana nuna maka gajiyar ɗan adam. Kai, bari in gaya maka, yanzu ai akwai Lagos ko ba Lagos? Akwai Lagos ko? Akwai Saudiya ko? Kuma akwai ido kana gani ko? Ba idon ka yana gani ba? To me yasa baka iya hango Lagos daga nan? A buɗe maka hanya ka hango ta. Me yasa? Allah ya taƙaice ganinka, yana da iya mitas da zaka galla. Amma ai akwai ta yanzu, dan baka ganta ba a yanzu haka, dan baka ganta ba, babu ita. To ina so in uwa ɗalibai ku daina ruɗuwa. Bature mutumin banza wanda bai san Allah ba, bai kamata ya zo ya nuna maka ba Allah ba. Babu shi, bai isa ba wannan baturen. Da haka wallahi akwai Allah, kuma ku gaskata Allah. Duk wanda yake yin wannan addinin da shakka fa dan wuta ne. Ka gane me nake nufi? Duk wanda yake raba kafa 50-50, ran Ladi ya je coci, ranar Juma'a ya zo masallaci, an tambaya ce, a oga, ai wannan rayuwar dole ka raba kafa. Wai in ma Allah ya kona musulmi shi dai yana can, in ma ya kona yan kaza shi yana nan. Na rantse muku da Allah fa akwai masu wannan tunani. Wai har ta kai ga lalacewar mu yanzu mutum sai ya ce wai ba laifi wasu 'ya'yan naka ka raba su saboda baka san me zai faru ba. Wasu su zama kiristoci ko karna ko kafirai, wasu kuma su zama musulmi, wani ma ya zama ba Yahudi. Wai ai dole a ɗan rarraba kafa saboda ba a san ya abubuwa za su faru ba. To kaga wannan yana nuna bai yarda da kiyama ba kuma bai yarda da Allah ba. Kuna tare da ni? Allah ya gane da mu. Hadisi yana nuna mana mu kula da gaskiya. الثاني عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك، فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة. رواه الترمذي وقال حديث حسن. قوله يريبك هو بفتح الياء، كو يريبك بفتح الياء، دع ما يريبك أو كو يريبك كو يريبك، وضمها وسط يريبك كو يريبك، ومعناه اترك ما تشك في حله وأعدل إلى ما لا تشك فيه. Wannan hadisin Ali bin Abi Talib ne, ya ce ni na haddace daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce da ma yuribuk ko da ma yaribuk, ko ka ce yuribuk ko yaribuka, duk ana faɗa. Duk abin da kake wahaminsa, walam tatawahhamu fihi walam tatahaqqaq fihi kenan, kana wahami, baka da garanti, baka da tabbas, to ka bashi. Ka wannan ruwan ga dai ɗazu yaro ya yi wasan fitsari a nan, Fitsarin nan ya ɗiga ciki ko bai ɗiga ba? Kana ta shakka, lam ta tahaqqaq fi taharatihi. Yaro ne ya zo ya ta wasa, ya yi fitsari da wandonsa, ya ta ɗagawa yana wasa, kuma ashe akwai gwangwanin ruwa, kuma ka za ka yi alwala. Da haka suke tunanin fitsarin nan ya shiga ciki ko bai shiga ciki ba, kuma lalle akwai fitsari, kuma lalle akwai ruwa. To yanzu anan kaga ka samu raguwar hankali, to ka bar shi. Wane shi ne ya sace mun kuɗin nan ko dai ba shi bane? Amma kuma wane mutumin kirki. To amma kuma ai na ga kaza. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, ko da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Raib, dalika alkitabu la raiba fihi, ai la shakka fihi. Ka bar abin da kake shakka, ka ɗauki abin da baka shakka. Allah ya zo wankewa ya ce wannan littafi na alƙur'ani la raiba fihi, ai la yaribu fihi al-insan, ko la yuribu fihi al-insan. Dan adam baya shakka a cikin sa. Allah ce zalikal kitabu la raiba fihi, babu shakka a cikin sa. Garanti ne. Da zuba na gaya maka musulmi yana kan garanti ba ne ba. To duk abin da ya raba maka kafa, wutar take rabuwa fafat fafat, ta ɗauke ta zo, ta ɗauke ta zo, ka rabu da shi kawai. Kai, wannan yarinyar mutumiyar kirki ne ko ne ba mutumiyar kirki, kuma an ce ana ganin ta da maza, to amma kuma na ganta da hijabi da niqabi a jami'a. To wani ya ce ranar bayan 12 ya ganta a bayan hostel suna da abubuwa da wani kai ga ta kuma sista ne da ita ake MSS. Da ma yuribuka. Amma fa in ka yarda da labarin wancan wanda ya zo maka, dan watakila wanda ya zo maka wrong labari, amma wanda ka yarda da shi, ka aminta da shi, sai ya zo ya samu maka labari ya sa maka shakka akan lamarin mutum. Wasu suka ce menene barin shakka a nan? Ka rabu da ita gaba ɗaya? A'a, za ka ɗauki asali ne. Me asalinta? Musulma, mutum mai kirki. Yanzu ba za ka rabu da mu'amala da ita ba sai yaƙini tabbas ya zo maka. Kenan yanzu dama ya ribuka a nan ko ribuka, ka rabu da wancan magana da ta sa maka shakka dan baka da tabbas. Kai ka ganta ba kai gani ba. Kenan kai yanzu me tabbas ɗinka? Sista ce mutahajjiba, mutanaqqiba, mutahashima, ustaziya, ko ba ka bane ba? Kai kuma kana da sama, kana da ra'ayi akan ta, je ka ci gaba da fafatawa da addu'a. Ranar da Allah ya so ya bayyana maka gaskiyar cikin sauƙi, za ka ga ta cire kayan, ka ganta da wani, ka ce wance, ta ce na'am, sai ka duba ka ga wani. To kaga wannan shakka ta kawo. Kun fahimci wannan? Wasu kuma suka ce tunda abin ya raba maka wuta, to ka ƙyale wannan abin, ka nemi wani ba shi ba. Haka hadisin yake nuna mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa inna sidqa tuma'nina. Duk abu na gaskiya akwai kwanciyar hankali da nutsuwa a cikinsa. Haka ne? In dai gaskiya ne to akwai tuma'nina. Abinda ake nufi tuma'nina shine istiqrarul qalb, tabbatuwar zuciya. Certainty ba uncertainty ba. Uncertainty shine ghalab, certainty shine yaqin, tabbas. To shi gaskiya wato istiqrarul qalb ne wa adamu ittirabihi, zuciya ba ta karkaduwa akai. Akwai sukunun nafs, hankalin kai kwanta akan abu saboda gaskiya ne. Wal kadhibu riba, duk abin da yake ƙarya ne shi kuma riba ne. Riba ba ribar ka ta Hausa ba fa, riba ta shakka. Wal kadhibu riba, ai wal kadhibu shakka, ko wal kadhibu shakkun. An fahimce ni? Duka wannan maganganun manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Tayyib, abinda hadisin yake nuna mana shine wato min alwara'i alwuqufu inda ash-shubuhati wal mushtabihat. Yana cikin alwara. Me alwara? Shine taka tsantsan. Kai, wane yana da taka tsantsan. To yaushe ake yin taka tsantsan? Duk lokacin da wani abu ya rikitar da kai, duk lokacin da wani abu ya rudar da kai, duk lokacin da aka baka wani labari akan wani abun ya rikitar da kai, to ka tsaya, kar ka shiga cikin wannan harkar. Bani mu je mu auna, ka ce a dan saurare ni tukun, ina dan nazari.
Addini ya nuna maka in shakka yarin ya gindaya maka akan wani abu, to kar ka yi. Ka zo ka yi shirin zaka tafi ne, zuciyarka ta ƙi ta yarda. In tafi kan na tafi, in tafi kan na tafi, in tafi kan na tafi. Ko kuma wataƙila akwai makhawif, akwai abun tsoro a hanyar, to kar ka tafi. Ka tsaya akan yaƙini, ka tafi lokacin da kowa yake tafiya. Shi halali, duk abin da yake na halal ne, babu shubha a cikinsa, to zuciyar mutum hankalinsa yana kwanciya. Wanda Allah ce wa man ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Wanda ya kiyaye shubuha, duk abu mai rikitarwa, mai kada hanji, mai kada hankali, ka kiyaye shi ka bar shi, to shikenan ka kuɓuta da addininka da mutuncinka. Hadisi yana nuna mana bin diddigi da tabbaci in zaka aikata abu kafin ka yi hukunci, shine at-tadqiqu fi at-tawaqqufi ala sha'an shubuhati. Sannan kuma duk lokacin da wani abu ya dame ka, to ka koma zuciyarka ji mai ta gaya maka, shine ar-ruju ila al-qulubi inda al-ishtibahi. Fama sakana ilayhi al-qalb, duk abin da zuciyarka ranka ya kwanta, wanshara ilayhi sadr, kirjinka ya buɗe akan wannan abu, ka ji nutsuwa, to fa huwa al-birr wa huwa al-halal. To wannan shine nagarta kuma shine abun halal. Saboda shi duk labarin gaskiya ko duk abu na gaskiya ta kuma innu ilaihi alqalb, zuciya tana samun nutsuwa. Wanda yake khilafu dalika ne, to shi kuma shine al-ismu wal haram, shine laifi kuma shine haram. Sharri, yawanci sharri zuciya ba ta kwanciyar hankali da shi. Ko barawo ne zai sata, haka yake zuwa yayi, ba wai dan hankalinsa a kwance ba, yana raba wuta ne, ko dai a kama shi ko ya succeeding ko kuma ya failing. Amma mai gaskiya fa, mai tafiya kasuwa ya nemi halal fa, yana shakka? A'a. Wanda zai fita kasuwa don ya saci kayan mutane, ai zai tafi yana raba kafa. To alkadhibu riba wasidqu tuma'nina. Ya shirya zai tafi kasuwarsa, akwai abin da zai da shi, kai tsaye zai tafi shagon sai buɗe dan nasa ne. Amma ya shirya zai je sata fa, ya shirya zai je fashi da makami. Yaya ɗalibin da ya shirya ya yi karatunsa, ya karanta jarabawarsa, aka zo aka ba da jarabawa, kai tsaye zai je gaba ya zauna. Wani kuma bai sai zauna a gaba ba saboda ya san ya ɗebo kaya. Ko ba haka ba ne? Dan Allah, mutumin zai iya zama a gaba? Wal kadhibu riba, ƙarya riba, shak. Amma wanda ya karatu ya san ya riƙe komai, zai zo ya zauna daga shi sai asuwakinsa sai biransa a teburi, yana jiran ma invigilator ya kawo masa, a buɗe takardar a sha mamaki. Saboda asidqu tuma'nina, an ce ya karanta, ya karanta, kuma zai zo ya ba da abin da ya karanta. Dan uwana ba bai karanta ba, zuciyar ta mutu, ya haɗa 'yan takardunsa da ɗan tsammance tsammancensa, ya kukula ya yi duk abin da ko kuma ta haɗa ta yi kaza. Dole mutum ya nemi wani ɗan lungu haka, ya nemi inda ko invigilator ya zo, ƙeyar wani ba za ta bari a gano abin da yake. Wal kadhibu riba was sidqu tuma'nina. Ka ji bayan da fassarar take ko baka fahimta ba ne? Yawa. عن أبي سفيان الصخر بن حرب رضي الله عنه في حديثه الطويل في قصة هرقل قال هرقل: وماذا يأمركم يعني النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال أبو سفيان: قلت: يقول: اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم، ويأمرنا بالصلاة والصدق والأفاف والصلة. متفق عليه. أبو سفيان صخر ابن حرب abokin annabi ne sallallahu alaihi wasallam a yarinta, tare suka yi yarinta da shi, sa'annin juna ne. To amma Allah ya girmama manzon Allah da musulunci da annabta, shi kuma ya bashi a cikin jagoranci na kafirci da ya daga baya kuma Allah ya masa arziki ya fahimta. Abu Sufyan shine baban Muawiya, Muawiya ibnu Abi Sufyan. Abu Sufyan shine mijin matar annabi mai suna Ramla, Ramla bintu Abi Sufyan, Ramla bintu Abi Sufyan. Wata rana ya shirya zai kai ziyara gidan yarsa. Ka duba abun mamaki fa, yana cikin kafircin kuma yarsa annabi aure ta. Ina wanda yake cewa ai ubanta ba mutumin kirki ba ne, ba zan aure ta ba, kaza kaza. To ai ana auren wanda take ubanta ma kafiri ne. Yanzu ka samu yarinya mai addini, mai tsoron Allah, mai kamewa, mai mutunci, mai kaza kaza kaza.
Sai ka ce ai ubanta kaza ne. To in bata bi uban ba fa, kowane ɗa ne yake koyi da ubansa? Ba haka ba ne. Kawai dai tsammani ne ake in iyayen ba na kirki ba ne, wataƙila su ma ba na kirki ba ne. Amma wannan hukuncin fa ba na adalci ba ne a ce wai duk iyayen banza ‘ya'yansu ma ‘ya'yan banza ne. Wallahi ba daidai ba ne. Yanzu za ka iya samun mutum wanda yake bi da kirki, yana da hali mara kyau, yana da ƙasawa, yana da ƙiƙasar zuciya, yana da rashin mutunci, bai da girman mutane, amma Allah ya bashi wata yarinya mai tsoron Allah, yar islamiyya, yar jami'a, mai hadda Qur'ani, mai mutunci, mai kamewa, yanda ka san ba daga gidan uban nan nata ta fito ba. Yanzu kullum sai a ki auren yarinyar nan, sai a ce halin uban daban, halinta kuma daban. Sai ka ɗauke yar uban kuma ka rabu da shi, ba shi kenan ba. Ina maka wannan magana ne saboda yana faruwa da yawa. Kun san iyayenmu suna son mu gaskiya, sai ka gama wahala ka nemo aurenka, kai aurenka ta kware ce, kai baka ga wani abun illa ba, ka binciki kawaye ba ta da matsala, ka binciki makota ba ta da matsala, ka binciki abokanai ba ta, ka gwada ta ba ta matsala, kayi kayi ma da niyyar fasadi da ita dan ka gane imaninta, ka kasa succeeding, ka yadda da imanin yarinyar, sai ka je ka gama bayani sai ce ayya, ai ubanta mutumin banza ne. Sai ka ji kamar wani bom aka buga maka. Yanzu wancan sai ka bar gara basa, to shikenan sai a bari mutanen banza su aure. To wai ake auren wacce ta musulunta ma? Ƙarewa ne, ta fa gama tsiyarta da bata gane ba, ta yi abin da zai ta bi maza, ta yi duk abin da yanzu ta zo ta ashhadu Allah ilaha illallah, aka rataya mata hijabi a masallaci. Kawai wani ya ce ni kuma ina da buƙata. Ya labarin abin da ya faru a baya? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Ina fatan kuna fahimta. Wato yana da kyau mu rinka auna abubuwa a rayuwa. Kuma wannan kuma ina nuna maka in ka zo aure ka je ka nemi 'yar mutanen banza ba, a'a, hatta cikin ai na san halin ku. Yanzu wani sai ya juya abu ya ce alhamdulillah malam ya ba da fatawa a je a nemi aure a gidan banza. To ba haka nake nufi ba. Ina so in nuna maka ba duka ne aka zama ɗaya ba, ko ba ka ba ne ba? Lalle iyaye za su ce, kuma ko ni zan gaya wa ɗana je ka nemi gidan kirki, in ya zo da abin da zan ce a to, amma hukuncin gaskiya la ya farid, wato ba accurate ba ne, ba accuracy a ciki, ba tabbas ne 100% ba. Kad yana akis, ana iya samun reverse case ɗin ya zama ba haka ba, ya zama tafi ubanta inganci. Kuma yaushe za mu yi jihadi in ba aka je aka auro su aka ɗaɗɗauko su ba? Ai wannan asalinta ba magujiya ne, giya ma suke sha, yan burkutu ne, yan rawa ne, ba sa sallah, ba sa kaza, yanzu bata ma daɗe da musulunta ba, kaza kaza. To manzon Allah nawa ya aure waɗanda suke yaƙo su aka yanzu? Safiya bintu Huyay ibn Akhtab ba Yahudiya ce, yar ba Yahudi, mijinta ba Yahudi ne, saurayi matashi, ya zo da ita ma tare suka zo da niyyar a yaƙi annabi, a kashe annabi. Aka kashe shi mijin Safiya, aka kamo Safiya, yarinya kyakkyawa mai halitta mai kyau, ubanta babba ne bai Yahudi a Khaibar. Aka kawo ta, aka miƙa wa Dihiya ibn Khalifat al-Kalbi. Sahabbai suka ce kai, wannan yarinyar yar manya ce kuma tana da halitta mai kyau, bai kamata a barta a hannun wani daga cikin sahabbai ba, yar manya sai babba. Aka ce a miƙa ta wa annabi, ko ba su ba ne? Aka ɗauko ta aka, kar ka manta ba ta sallah da ba ta san Qur'ani ba, bal ma faɗa take da annabin da. Kuma annabi ya aure ta, wa ja'ala itqaha sadaqaha, ya yanta ta. Kai kafin ma a tare a Madina ma ya tare da ita. Har a gidan annabi fa sallallahu alaihi wa sallam, wata rana abun nasu na mata, ka san mata kishi ba a raba su. Wata rana yar gidan ba Yahude a gidan manzon Allah, wallahi haka suka faɗa masa, mata suka gaya mata, ta zo tana kuka. Safiya bintu Huyay ibn Akhtab, je karanta cikin tarihinta, tana kuka, ta ce ya Rasulullah, ya ce na'am Safiya. Ta ce ga matanka suna aibanta ni da ubana, matanka sun ce ni wai yar ba Yahude ne. Annabi yayi dariya ya ce ayya. Ya ce ke me kika ce musu? Ta ce me zan ce musu, sai dai zan maka kuka. Sai ya ce to zo In gaya miki me zaki je ki gaya musu? Ya keɓance da ita, ya ce in kin je ki ce musu duk cikin ku wa yake da nasaba irin tawa? Duk cikin ku kowace ko matan annabi kowa ta faɗi nasabarta. Ki ce musu ke ce ‘yar annabi wadda kuma babbanta annabi kuma mijinta annabi, ke kina ƙarƙashin annabawa uku ne. Ki gaya musu Annabi Musa babanki, Annabi Haruna babbanki, Annabi Muhammadu mijinki sallallahu alaihi wa sallam. Ta je ta buga wannan bom ɗin. Fa'idar ru'usu qad aina, sai matan sai suka haka. To daga nan sai malamai suka ce in kana da mata biyu ko uku, kai banda kai, kai ko ɗaya ma baka yi ba, da kai nake. In wata tana da rauni, wata ba ta da baki, wata ta je ta mata ba daidai ba, ta yanka mata ƙaron gana, ja ta ɗaki tiraka, ka ziga ta, ka buga iska, ka ziga ta, ka ce in kin je kai ba a tafi ba, kabbara ake yi. Yawa, ziga ta, in ka ziga ta, buga mota ka fita, ka ce ki sauke musu kawai, kar fa ki ce ni na faɗa. Ya halatta ai, saboda tana da rauni, mutumiyar kirki ce, to amma ba ta da baki. A kai da kanka yanzu yaronka in ya zo ana yana zuwa makaranta, kullum ya zo ce an dake shi, kullum ya zo an dake shi, me zaka ce? In ya dake ka, karama. Ka san faɗan yaro, in wannan ya daki wannan bai rama ba, gobe ma in ya zo dada dukan ne bai rama ba, jibi ma in ya zo dada dukan. To wannan ramuwar halal ne. Ka ce in ya dake ka, ka shirya, ka yi haka, ka yi mai, ka shigo, ka buga masa ko ka zabga masa mari. In ya ji zafi ya yi kuka, kai kuka ya kuka, to gobe za ka kun zama abokanai. Kuma wallahi malam, wannan formula tana bayarwa sosai ana ci. To yanzu wannan haram ne? To ma haɗu a comment section insha Allah. Ai na san za a yi ta comment kan. Kuna tare da ni? To shine yake cewa Abu Sufyan, wannan bawan Allah kenan, shine Abu Sufyan. A cikin hadisi ne mai tsawo, amma Imam Nawawi ya kawo shi gajere. Fi qissati Hiraql, a kissar Hiraql. Na so na yi bayanin waye Hiraql, amma dai sai wata munasaba, saboda yanzu sun nuna mun dakata. Hiraql ɗin nan da aka zo ana ba da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya gwada hankalin mutane kuma ya gane wannan annabin shin annabi ne na gaskiya, saboda su sun karanta a littattafansu sifar wani mutum da zai fito annabi ne na gaskiya ne, amma dole ya zama yana da wasu wato characteristics da wasu criteria da wasu muwasafat, wasu sifofi. Sai ya ce da shi, to fa ma za ya murkum ya annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan shi fa a lokacin ba musulmi ba ne. A wata riwaya ya ce an mana tambaya akan Muhammadu, amma mu ma muna kyamar mai ƙarya. Malam, ka duba mun mamaki, su fa a da kafiri ma baya ƙarya. Wallahi a cikin riwayar Bukhari, za mu zo mu karanta ta nan gaba, Abu Sufyan ya ce na yi ta tunanin ina zan iya cusa wani abu na suka ga Muhammadu, saboda bai zai iya yin ƙarya ba. Su fa ƙarya aibu ne a wajensu, ko arne kafiri wallahi ƙarya aibu ne a gare shi, duk da fa akan ƙaryar yake. A to ai yana ƙarya tunda ya ƙarya ta Allah. To amma wai ƙarya tsakaninsa da mu'amala wallahi ba zai yi ba. To bari ku ji, yanzu an tambayi kafiri akan musulmi. Yanzu abin da muka sani, shi kafiri kam ba kawai ƙaryarsa zai yi ba, to amma shi ban da wannan. Yace yana ce mana ubudullah wahdahu la sharika lahu, ku bauta Allah shi shi kadai mai da abokin tarayya, wala tushriku bihi shay'an, kada ku shirka da shi da komai, watruku ma yaqulu aba'ukum. Yana gaya mana ku bar abin da iyayenku suke gaya muku ɗin nan. Iyayen nan naku ba akan daidai suke ba. Iyayenku yan bautar gunki ne, iyayenku yan shan giya ne, iyayenku yan caca ne, iyayenku masu kaza ne. Ku rabu da maganganun su in dai akan addini ne, ku zo ku bi abin da Muhammadu ya gaya muku. Yace shi ne case ɗinmu da shi. Ya ce sai dai mu bauta wa Allah shi kaɗai, mu bar Lata, mu bar Uzza, mu bar Manata, mu bar salisatal ukhra. Kuma ya ce iyayenmu da muke tare da su kar su gaya mana maganganu akan addini, mu zo mu bi su, mu watsar da su. Mu shine damuwar mu da Muhammadu. Kuma bayan nan wa ya'muruna bis salati, kuma ya zo ya ce mana wai mu zo mu yi wani abu wai sallah. Da ba sa sallah. Ya ce to yanzu in ka zama musulmi sai ka yi sallah. Wasidq, Kuma yana umartar mu da mu rinka yin gaskiya. Malam, kaje tun lokacin da annabi yake wa'azi a shiga musulunci sai ya ce za ka yi gaskiya. Amma me yasa yau musulmi suka zama makaryata? Me yasa? Mun bar addinin, mun bar nusus din, mun bar shari'ar. Ƙaryar har ta zama mana jini. Wani abu ma ba zai yi ka yi shi ba sai ka yi ƙarya. Akwai abin da dole sai ka yi ƙarya, dole. Sai dai ka je ka yi istighfari kawai. Yace wal afaf. Wannan mutumin kuma yana cewa mu yi afaf, mu kame. Kame wannan kalma ce mai faɗi. Kamewa kar a yi zina, kamewa kar a yi sata, kamewa kar a sha giya, kamewa kar a yi ƙarya, kamewa kar a yi zalunci, kamewa. Wal afaf wasila, kuma yana umartar mu da sila, sada zumunci. To kaji babban most important message da manzon Allah yake ɗauke da shi wa duniya. Ku riƙe wannan babban saƙon annabi. Ko da wani zai tambaye ka, wai waye Muhammadu, what Muhammad is teaching people, what is Islam, what Islam mean for, me musulunci yake nufi? Shikenan, ubudullah wala tushriku bi shay'a. Kaji ɗaya, utruku ma yaqulu aba'ukum. Ko babanka ne ya faɗi maganar da saba gaskiya, ka ajiye. Sannan ayi sallah. Ba yanda za a yi mutum musulmi baya sallah, bai zai yi ba. Wani ya zo ya ce shi fa zai musulunta, amma babbar matsalarsa case ɗinsa guda ɗaya, in an yadda bismillah, in an ba yadda ba a ƙyale shi. Aka ce me damuwa, faɗi faɗi faɗi. Ya ce ba zan yi sallah ba. Ya ce, aka ce a je ka, je ka. Saboda ai bambancin musulmi da kafiri me? As-sala, as-sidq, gaskiya. Ko mutum ne zai musulunta, ka ce mai kai za ka yi gaskiya, ka yadda? Eh. Za ka kame, ba shan giya, ba cin burkutu, ba shan burkutu, ba cin naman alade da na kare, ba buge 'ya'yan agwagi da kajin mutane a hanya, ba ɗauke-ɗauke, ba kwana a cikin gidan karuwai da shaye-shayen giya. Wasila, za ka rinka sada zumunci, gaida 'yan uwa da dangi. Wannan shine risa'il, wasiƙu. Kowace jaka jaka ce mai zaman kanta, wasiƙar musulunci kenan da ake ba wanda ba musulmi ba. Sharhi da bayani sati mai zuwa insha Allah za mu ɗora. Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.